Ƙasar Nijar har kullum tana fama da kwararar bakin haure daga arewacin ƙasar, musamman waɗanda ake korowa daga Algeria. Sai dai baya-bayan nan da ƙasar Libya, inda ƙasar ta taso ƙeyar wasu 'yan Najeriya da Mali kimanin 463 zuwa arewacin ƙasar Nijar a cikin wani yanayi na tagayyara. Ƙungiyoyin agaji sun bayyana damuwa akan koro 'yan ƙasashen ƙetare zuwa Nijar domin wuraren karɓar su sun cika makil. Shehu Aziz, shugaban ƙungiyar agaji ta Alamfon Sahara, ya bayyana halin da 'yan ciranin suke ciki.
Il y a eu arrivée de 400, je crois, 63.
Ya ce waɗanda aka koro su su kimanin 463 ne daga ƙasar Libya, kuma sun zo ne ba zata, don haka ya kawo rudani ga hukumomin yankin da ke neman sansanin da za a tsugunar da su. Dole ne a ɗauki matakin gaggawa domin magance wannan matsalar da kuma aiki da dokokin ƙasa da ƙasa na kare hakkin bakin haure da kuma bil'adama. Kuma ya zama wajibi ƙasashen Algeria da Libya su girmama mutuncin bakin da ke shiga cikin ƙasashen su. Idan kuma ƙasar Libya ta ci gaba da turo baki cikin arewacin Nijar, to za a fuskanci matsalar jin kai mai tsanani.
Et qui s'adonnent à des activités du genre la mendicité.
Thank God Opemipo Yeye guda ne daga cikin 'yan Najeriya da aka koro daga ƙasar Libya, ya bayyana irin halin da aka kawo su daga ƙasar. Ya ce mu 20 ne muke cikin wani gida zaune, cikin dare ne jami'ai suka balle ƙofar gidan da muke zaune tare da tafiya da mu bayan kowannen mu da ke cikin gidan sun shafe shekaru a ƙasar Libya. Jami'an sun ƙwace duk wasu shaidu da ke tabbatar da zaman mu a ƙasar, sannan kuma suke tsare da mu tare da mata kafin daga bisani suka jefa mu cikin mutanen da ake tilasta musu fita ƙasar. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama na ganin akwai buƙatar gwamnatocin ƙasashen yankin Afirka ta Yamma da su tura wata tawaga ta jami'ai domin tattauna yadda za a bullo ma lamarin. Sani Iro na ƙungiyar kare hakkin bil'adama na ANDDH.
Shugabannin mu su yi ƙoƙari samu hanya ta sasantawa a cikin gaugawa da wancan ƙasa ta Libya. Basu ga wannan matsalar da ake ƙwarai, a tura wakilai na ƙasar mu da minista na harkokin waje da sauran makaraban shi su samu su je su sasanta wannan tahiya, saboda abu ne wanda yake mu yana damu mu ƙwarai. Mutane suna zuwa a wadakance, tunda in an kama ka ba a barin ka je ka ɗauko abin ka, ko kuma in cikin gidanku aka iske ku, duk abin da ke cikin gidanku sai an amshi. To kaga wannan abu ya kamata mu ƙoƙari a tashi tsaye a san yadda za a yi a ciwo kan wannan matsala.
Akwai dai dangantaka mai kyau tsakanin ƙasashen Libya da wasu ƙasashen Afirka ta Yamma irin su Najeriya da Nijar. To sai dai waɗanda aka koro na fatan samun ayyuka yi a ƙasashen su, domin a cewar su rashin aiki yi ne yake sai su waɗannan tafiye-tafiye. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.